Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan satin. Yau ma ni ce taku kamar kullum, Falmata. To, guzurin da na zo mana da shi, ‘yar uwa, kina jin kanki ke mace ta gari? Ko kuma kina so ki san wace ce mace ta gari? To, a ɗabi'u guda huɗu da zai tabbatar ke mace ta gari ce ko ba ta gari ba. Tun oga bai furta ba, za ki iya sanin ke ta gari ce ko ba ta gari ba. Ku biyo ni domin sanin waɗannan ɗabi'u guda huɗu. Ɗabi'a ta farko shine bin umarnin miji. In ke mace ce mai bin umarnin miji, duk abin da mijinki ya faɗa ya ce ki wannan za ki yi, ki bari za ki bari. Ba musu, ba cewa a'a ni na fi son kaza, za ki je biki kin shirya ko wani abu ya ce kar ki tafi, sai ki samu waje ki zauna. Kamar yadda abu in har kina yin wannan, to ki tabbatar kina da ɗaya daga ɗabi'un mace ta gari. To, ku biyo ni domin jin sauran. Ɗabi'a ta biyu kuma ita ce mace da idan mijinta ya kalle ta zai samu nutsuwa daga gare ta, ba mace mai son tashin hankali ba. Tana da nutsuwa, tana da sanin ya kamata, kuma mace ce wadda ba ta da ƙazanta. Tana zama kullum cikin tsafta, kwalliya, 'yar kwalisa ce wannan. Idan har kin san kanki kina da ɗaya daga ciki, kin iya tsafta, kin iya kwalliya, kitso, lalle ba wasa, to 'yar uwa kina daga biyu daga cikin waɗannan ɗabi'u. Bari dai ni dai na samu biyu, saura ku bari mu ga nawa za ku samu. To, a biyo mu domin mu ji na ukun nan. Ɗabi'a ta uku kuma shine mace wadda za ta kare kanta a yayin da mijinta baya nan. Idan mijinki baya gari ko kuma baya kusa ko kuma irin matafiyi ne. Akwai ɗabi'un da ya kamata a san ki da su, kamun kai kuma da rashin rage mu'amala da mutumin da ba muharramin ki ba. Ki kintsa kanki, kaya ma a saka shi tsaf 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 kamar yadda addini ta tanada. To, ku biyo mu mu ji na huɗu. To, mai ɗabi'a ta huɗu kuma ita ce ma'abociya addini, mai kula da addininta, ba ta wasa da shi. Sallah, azkar, safe da yamma, kyauta da kuma faran-faran wa mutane. Duk wannan in har kina da waɗannan ɗabi'un, to ki ɗauki kanki cewa ke ta gari ce, mijinki ya yi sa'ar mace kuma ana sa'ar mace kuma ana fatan ke ce hurul ain nashi a gidan aljanna. To, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai mun haɗu da ku wani sati. Ni ce taku har kullum. Kar ku manta ku mana subscribe channel namu, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun ɗauka mun ɗaura. Ni ne taku har kullum, Falmat.